أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala wa barakatuh. Barka mu da sake saduwa a yau Laraba 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ina tsammani ya yi daidai da 5 ne ko 4, 4 ga watan March, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 2026 na miladiya. Muna gabatar da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Maitama Central Mosque da yake wannan birni na Abuja. Da fatan Allah ya ƙara ma wannan gari aminci ya kuma rufa mana asiri da sauran garuruwan musulmi da ke wannan ƙasa da kuma wajen wannan ƙasa. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun tsaya a aya ta 48, kuma dai akan ta dai za mu tashi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Ko da bakwai ne da takwas. Wa anzalna ilayka alkitaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, kuma lalle mun saukar da littafi gare ka, shine Alqur'ani, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun saukar da wannan littafi ne bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya zo kafin shi, wato abin da yake gabansa na Attaura da sauran littattafai. Sai ce lima bayna yadayhi min alkitabi, na littattafai da aka saukar, wato daga Taura abin da ya baya. Sai ce wa muhaiminan alaihi, kuma shi Alkur'ani sama yake da sauran littattafan, wato shine a sama a gurin girman daraja. Fahkum bainahum bima anzalallah, lalle kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi', kada ka bibi ahwa'ahum, san zuciyarsu, amma ja'aka min alhaqi, sai su bar za su raba ka da abin da Allah ya saukar maka da gaskiya.
Saboda ka riƙe abin da Allah ya saukar maka kuma ka yi hukunci da akan haka. Sai Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, ai li kullin minkum, duk tsakanin kowane ɗaya daga cikin ku taron annabawa, ja'alna shir'atan wa minhajan, mun sanya masa, kowane annabi an sanya masa shari'arsa daban, sa'annan kuma mun sanya masa tsarin rayuwa shi ma daban. Shine da shi mai bakanta hadisin Abu Hurairah jiya wanda yake Sahih Bukhari a cikin kitabu ahadith al-anbiya, Muslim ba fitar da shi a cikin Kitabul Fada'il, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aulan nasi bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah. Na hannu sai yake cewa ni ne sama, ni ne na fi cancanta da Annabi Isa fiye da kowane mutum a duniya da kuma lahira ma gaba ɗayanta. Sai ce nahanu mu ma'asharal anbiya, wato annabawa, sai ce ikhwatul li'allat, mu yan uwa ne wanda muke daga asali ɗaya. Ummahatuna shatta, iyayenmu mata suna da yawa, daban-daban suke. Wa dinuna wahid, amma addinin mu ƙwaya ɗaya ne. Sai ce walaysa baini wa bainahu nabi, tsakanina da Annabi Isa babu wani annabi. To wannan yake gwada maka cewa kamar da muka yi magana jiya akan cewa wato kowane annabi yana zuwa da shari'arsa daban, shari'a tana bambanta wato akan abin da ya shafi kawanin na yadda za su rayu a duniya, cewa abu kaza haram ne, abu kaza halal ne. Wannan yana bambanta daga annabi zuwa annabi, amma asalin addinin ƙwaya ɗaya ne. Duk wani annabi da ka sani da wannan addinin yake zuwa, shine addinin abauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, a kauce ma bauta wa kowanne abu wanda ba Allah ba, wanda ake girmamawa ko menene shi. Shi da har jiya muka yi tafsilin abin nan ma'anar cewa ka riƙe igiyar Allah subhanahu wataala, da Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙe igiyar Allah mai ƙarfi, wato kebul na Allah mai ƙarfi wanda baya katsewa, kada ku zanto cewa kuna rarrabuwa a kansa. Wannan kebul din shine kebul din imani. To ashhadu an la ilaha illallah, na yi imani akan cewa babu wanda ya cancanta abota mashi da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan, Annabi Muhammad kuma na yarda na gamsu cewa rasulullahi ne, ma'aikin Allah ne, duk abin da ya zo da shi zan karɓa. Shi yake nufi wannan. Whether kai shi ne bilisanil hal aw bilisanil maqal. Akwai mu Allah ya taimake mu ne mun an haife mu a cikin musulunci kawai, shi yasa so wato ba ma gane ɗanɗanon wannan addinin. Amma wanda ya musulunta da gaskiya shi ne zai ma bayani, wato zai gwada maka, shi zai maka bayanin yaya ya ji lokacin da ya karɓi musuluncin nan, shi zai maka bayani. Su suna wato ya san ɗanɗanon, ya san yaya abun yake. Ban manta ba lokacin da ya karatu a Turai, akwai wani mutum da ya zo ya musulunta a gurinmu. Akwai masallaci da na kula da shi wajen shekara 3 haka ko abin nan ko sama da haka. Saboda haka da mutumin ya zo ya musulunta a gurinmu, ƙarshe da ya zo muna ana karatu, da yake ina musu karatu kusan sau 3 a sati. To sai zamto cewa wato mutum ne mai nacin zuwa gurin karatun. Sa'an nan kuma idan yana sallah, wallahi in yana sallah wato sai ka sha'awarsa saboda nutsuwarsa a cikin sallah. Bai da musulunta ba, amma ya ce a gwada masa menene abin da yake mafi girma a musulunci. Aka gwada masa sallah, aka karanta masa ita da yadda yake kamata yayi, ya zauna ya dage a cikin kwana 2 ya haddace kula uzu rabin nasi da Fatiha da rabin nasi da falaki da qul huwallahu da har dai zuwa kuliya. Kuliya ce ta ba shi wahala a kwana biyun nan saboda kai komonta ɗin nan. Amma wallahi a kwana 2 ba Allah ne ya haddace da kuma karatun ba fita yake sosai ba, amma saboda naci haka ya haddace. Idan yana sallah wallahi mamaki yake bani saboda nutsuwarsa ta wuce da kake tsammani in yana sallah. Saboda kwatar muna karatu sai yake tambaya ta wasu abubuwa, sai nake kallon yanayinsa, sai nake dan bashi fatawar da zai iya fahimta, sai ya gane. Sai daga da ya ce malam da ya ce ka gaya mana kawai me Allah ya ce, ka gaya mana me annabi ya ce, kawai za mu yi shi. Ya ce ai ba mu shiga addinin nan dan wasa ba, ba mu shiga ba kuma dan mu samu sauƙi sauƙi, a so muke me yake so mu yi za mu yi, me baya so ba za mu yi ba. Sai ce wallahi malam gurin da na baro ba na so na ga ana min sako-sako, kada inda na baro ya ƙara wannan sako-sako ya kuma mai da ni shan hailau daga cewa akwai sauƙi ko zan iya yin wannan abu guda biyu. Haka ya ce da ni. So haka za ka yi wato mutum mai imani da gaske yake yi. So yake cewa lokacin da Allah ya bani musuluncin nan, ya ce da na karɓa na fara sallah, ya ce gaba ɗaya rayuwata sai ta yi tarin upside down gaba ɗayanta. Yace babu wani abu da nake a rayuwata wanda musulunci bai canza min shi gaba ɗaya ba, kuma canjin da ya min wannan ɗin ya fi mun kwanciyar hankali, na fi jin daɗi.
Ya ce a da bai taɓa kwanciya ya kwana bar ya kwana abin gari ya waye a ce wai ya kwana da farin ciki, bai taɓa yi ba. Ya ce zai fito, ya ce mawaƙi ne, zai je ya kiɗa a yi abin da wani lokaci a gidan a club, a yi rigima, a fasa kwalba, a kai hari, sai ya sha wani abu yake iya bacci. Amma tun da ya shiga musulunci, ya ce wallahi bai sha komai ba har zuwa lokacin da yake bin wannan magana. Ya ce so da ka Allah malamu, duk in Allah ya ce a ballo wani abu daga sama, ga mana za mu je ƙwallo shi. To mu da yake mu wato haifan mu aka yi a cikin musulunci, so ba mu san daɗin sa ba, mu ƴan gata ne. Shi yasa lokaci ana gaya ma kana ƙara fanɗarewa, kana ƙara wato yin wani gurin daban. Amma wanda ya musulunta shi zai gwada maka menene a wato zaƙi musulunci. To shine aka ce shi wannan la ilaha illallah din, wannan itiqadin da kai da ake cewa a imanuna billahi, in ji malam mai abin nan Sheikh Muhammad Abdullahi al-Andalusi al-Maliki a cikin littafin sanan Nuniyatul Qahtani, ya ce imanuna billahi baina thalathatin: amalun wa qawlun wa i'tiqadu janani. Yace imanin mu da Allah tsakanin abubuwa ne guda uku, wato akwai amal da qaul da kuma i'tiqadul janan. Wato zaka riƙe wani abu a zuciyarka, sai ya fara shiga cewa sai ka gamsu, ka kankance cewa Allah ɗin shi zaka bautawa. Bautar Allah kuma abubuwa ne guda biyu: yi na yi, bari na bari. To a cikin waɗannan guda biyun akwai abubuwa da suke riƙe su, su ne abubuwa guda bakwai da muka yi magana su jiya. Wani abubuwa guda bakwai da muka faɗe su jiya da ba mu ƙarasa su ba, abin nan lokaci ya ɗan yi nisa. To waɗannan cewa Allah ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari, akwai abubuwa guda bakwai da suke ɗaure su. Sai in an same su ne sannan wannan gina ɗin take zama, bari na bari take zama, kake yin ta da nishaɗi ko baka jin komai. Sai suka ce dole zanto cewa akwai sanin Allah, ka iya bambance Allah da bayinsa, ka iya bambance cewa Allah daban, wani kuma wanda ba Allah ba daban. Ka gane cewa Allah shine supreme being, shine sama da komai da ka sani, sama yake, ba wani abu da ya kusa da Allah balantana ya kai shi ko ya fi shi. Kamar yadda muke samun matsaloli wani lokaci, wani malami idan ya zauce, idan malami ya zauce ya shiga wani yanayi, sai ya ringa nuna cewa shi akwai wani karatu da ba za a gane shi ba, amma shi ya gane karatun. Karatu ne wanda ba za a gane shi ba, saboda ba karatu ne na bayyana ba, karatu ne na ɓoye, ba za a gane shi ba, amma shi ya kai matsayin Allah kansa, shi ma Allah ne. In kana so wata wani abu ya faru, ka yi masa kaza, shi zai gaya ma Allah. Ko ce ma ba sai ka bauta Allah ba, ka bari ni in mun je zan yi rigima a samun kai aljanna, kai dai ka ba abin da nace kawai. To ita shi kuma rashin ilimi, ka san shi yadda yake. Rashin ilimi wani abu ne wanda yake sai wanda Allah ya kwata. In baka da ilimi zaka bi wannan, zaka bi, sai ka zo ka bi, ka ga mutane suna ta bin waɗannan mutanen, suna yin gasu, suna su an sunan musulmi, amma kuma ba sa yin komai abin da shafi Allah da manzo na biyayyar Allah ko yau Allah ibada, abin nan yin bauta ba sa yi, saboda wancan malamin ya ce kaza. Ko kuma an zo an samu malamansa a baya, an karanta musu wasu abubuwa cewa malaman suna yin kaza, suna tafiya a iska, suna yin wane ne, wasu labarai wanda babu su kwata-kwata, ba wato ba za ka taɓa jin su ma ba, wato abu ne wanda ba zai yiwu ba, amma an zo an ce sai an yi. Ga wannan kwanan a daga shi jiya ba na gashi a bidiyo, abin na bidiyo yana cewa wai shi ya yi mafarki da annabi, kuma sai ya buɗe ido sai ga annabi a kusa da shi. Sai annabi ya ce, "Kai na baka, kai ne shugaban masoya manzon Allah a duk duniya." Ya ce, "Annabi ka bani?" Ya ce, "Kwarai na baka." Ya ce kuma za mu je sai kiyama ta tashi, annabi zai gaya muku ce ni din ya ba. Kaga ya kaba kansa da kansa hujja ko ta ƙarya. Ya ce za ta tashi kiyama, annabin gashi gashi zai gaya mutane cewa wai shi ya ba. Sai ka rasa me kake nema to a wannan abin, dan ka ce kai ne kaza, sai ka yi ƙarya. To wannan ilimin nasarar Allah wajibi ne ka san Allah, ka bambance shi tsakaninsa da wato tsakanin shi da wanda ba shi ba. Abu na biyu, ya zan cewa akwai ikhlasi tare da kai yayin da kake yin wani abu da kace la ashhadu an la ilaha illallah, akwai ikhlasi cewa tsakani da Allah ka faɗi wannan, ba dan wani ya gani ba, ba dan ka ɓoye ƙarƙashin wasu ba, ba dan ka samu wani abu na duniya ba, a'a, saboda Allah kurum kai. Wannan ikhlasin naka na la ilaha illallah, da talauci da arziki kai ba ruwanka dai, saboda Allah kai. Da girma da rashin girma dan Allah kai, da matsayi da rashin matsayi dan Allah kai, da rayuwa da mutuwa don Allah kai. Wannan ba kai dan komai ba a cikin wannan abubuwa din, domin Allah kai. Ashhadu an la ilaha illa, ko za ka yi abiding by laws na ashhadu an la ilaha illallah. Abu na uku shine zato cewa akwai yaƙini. Yaƙini shine ka sakankance yadda babu sofa ne na barna ko na tantan ko na abin nan na shakku Da zai shigo zuciyarka akan Allah subhanahu wataala ko akan abin da Allah subhanahu wataala ya aiko manzansa akai. Cewa baka da shakka wannan abin da yake Qur'ani nan gaba ɗayansa, baka da shakka akan ko harafi ɗaya, domin da harafan Qur'ani da ma'anonin Qur'anin da kalmomin Qur'anin da dukkanin sentences da kuma phrases da paragraphs duka littafin ijmalan duka magana Allah ce, ba magana wani mutum a ciki, ba magana wani abu kuma a ciki. Dukkanin kalmomin nan, kalmomin da suke cikin Qur'ani na Allah ne. So wannan yaƙinin sa ya zauna ma a zuciyarka cewa zuciyarka ta riga ta nasu da mas'alar Allah shine Allah, kuma ka gamsu da duk abin da ya sauka na Qur'ani, ka yarda da cewa manzon Allah manzon sa ne, duk abin da ya kawo zaka ɗauka kuma zaka yi. Abu na huɗu shine a samu asidiku, gaskiya. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, to da gaske kake yi. Ma'ana duk abin da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah take hukuntawa, ka gamsu da gaske kake, zaka yi ta haka. Ma'ana zaka rayu da riga ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kenan abin da ake nufi, zaka kakkaɓe duk wani abu wanda bai shafi Allah ba, kuma za ka ɗauki duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala, za ka yi abin da duk ya shafi Allah, za ka kare shi, za ka girmama shi, za ka yi iyayenka a matsayinka na musulmi. Haka nan manzan Allah salama shi aka aiko, baka da wani mutum mai girma a duniya wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So za ka yi masa biyayya, za ka girmama shi, za ka taimaki addininsa da awarsa, ka gaskata duk abin da ya faɗa. Kada a zo wata rana a ce da kai manzan sallama ya faɗi wata magana, kuma gashi an ce hadisin ingantacce ne, ka ce kai, wannan magana ƙarya ce. Kana faɗar haka ka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na shida akwai alhubbu, so, ƙauna. Sai ka so Allah. San Allah daban yake da san wani mutum ko san wani abu, kamar da san manzan Allah daban yake da san wani mutum. Zaka irin mawaƙan da suke waƙe annabi sallama, sai ga yana mutum yana waƙa, sai ka lura zaka kalmomin da yake faɗa kamar yana waƙe annabi ne kamar wata budurwarsa, ko kuma tana waƙe annabi kamar wani saurayinta ko kamar wani mai gidanta. Ba haka suke ba. Annabin Allah annabin Allah ne, kalmomin da suka shafe shi sun shafe shi. So idan kana yin waƙa wa manzon Allah, ba laifi ba ne kai annabi waƙa, ba laifi ba ne ka zauna ka rera masa waƙa yayi, ba laifi ba ne, ba wanda ya hana ka wannan abu. Amma ka yi waƙa da ilimi ta fuskar cewa duk abin da ya shafi annabi ta fuskar manzancinsa da annabtarsa, baka faɗi wani abu wanda ya kashe wannan annabtar da manzancinsa ba. Wato baka faɗi wani abu wanda ya suka akan annabtar manzan Allah ko kuma risalarsa ba. Da ɗaya kenan. Abu na biyu, baka kaskantar da shi ba, ya zama cewa ka yi masa wani irin yabo wanda ka mai da shi makaskanci. Akwai kalmomi da ake amfani da su gurin kaskanta mutum. Misali, bari ba ku misali. Mu akwai wani mawaƙi na cewa annabi angon Aisha, ko ya ce angon Aisha. Ango ai ba kalma bace wanda zaka ba annabi, ai ba kalma bace. Ko ubanka ba za ka ce da shi a baba angon wance, ai ba za ka faɗa ba ai. Don ubanka ya baka ce masa ango in yi aure. So ba za a gaya manzo Allah irin wani kalmomi wanda ake iya faɗa wa gama gari ba. A'a, in za ka yi waƙa, sai ka yi waƙa da girmamawa da kalmomi masu mutunci da mutuntawa. Sa'an nan kuma ba za ka fitar da annabi daga cycle ɗin annabta ba, ka tura shi cycle na ilahiyya, na abin nan na uluhiyya ba, ce ya fitar daga annabta kuma ya tafi shine ba kamar Allah, ko kuma ya mafi ƙarfin Allah, ko kuma baya da Allah zai da shi. Har wani lokaci a waƙa an ga ce ai idan annabi sallama ya ce kaza, dole haka Allah zai karɓa. In annabi ya ce ba, dole haka Allah zai karɓa. A waƙa Allah babu dole tare da shi, ba wanda yake wa Allah dole, babu. Matsalar saboda rashin ilimi ne. Inda za ka karanta Qur'ani, za ka gane wane ne manzon Allah sallama a cikin Qur'ani, kuma za ka gane menene alaƙar manzon Allah da Allah a cikin Qur'ani. Nan za ka fahimta, ko kuma ce ka bi malamai suna yin bayani. So dole ne ya zanto cewa akwai wannan abu. Na ƙarshe shine al-intiqal, wato ya zanto ka cire daga inda kake ka dawo inda ake so ka zauna. Wato a da muna yin wani abu daban, amma da mun ji an ce Allah ya ce kaza, to mu bar wannan abin komai sansa da muke yi, mu dawo kan abin da Allah yake so. Wannan kuma yayi cutting across duk wani abu da muke a rayuwarmu. Mu'amala ce da mutane, dole ka bar abin da kake yi ka dawo abin da Allah yake so, ko da abin da kake din yana da kana jin daɗin sa. Aiki ne bisa adalci, wannan ma sai ka baro inda kake ka dawo inda Allah yake so. Magana ce, tafiya ce, wani abu za ka yi, kai komai ne da ka sani, ka bar abin da kake yi wanda ka saba, ka tambaya me Allah yake so mu yi ne a guri kaza.
An gaya maka, sai ka bar wannan gurin ka dawo nan. Wannan ya gwada cewa kai mai imani ne. To wannan su ne sharaɗin da suke tabbatar da cewa imanin ka ma a karɓa, wato Allah ya karɓe shi. Shi yasa zaka ce duk wanda ya riƙe wannan abubuwa, yake da wannan abubuwa din, yake sa rayuwarsa a kanta, za ga Allah yana shiga al'amarinsa. Duk lokacin da ya motsa, Allah yana tare da shi. Amma in ya zanto cewa ina wani abubuwa na kawai gashi mun dai imani ne, muna shiga mai sallah, amma sallah ma ga ta nan ne dai, wani lokaci muna yin ta a rarrabe, wani lokaci muna jin ma ba ma jin daɗin sallar, wani lokaci a ce limamin ma kaza yake yi, a ce ai karatunsa ba abin nan, ko kuma a ai ni karatun ma sai kawai sai jin kasala. Saboda a imanin ka ne yake da matsala. A karma kalla, ina ruwanka da liman? Ina kai ina liman? Sallah aka ce ai in dai liman yana sallah irin ta annabi, yayi ruku irin na manzon Allah sallama, ya dago irin na manzon Allah, ya karatu irin na manzon Allah, ya sujada, yayi waye, ai abin da ake so a yi dama kenan. Kai lalle ka samu liman dogo ko sai ka samu liman fari? So wayannan abubuwan su ne. Shi za ce an sanya ma kowannen ku tsari na shari'a da kuma tsari na rayuwarsa. To shari'a manzon Allah sallama a bayyana take, a fili take. Akwai haramun a cikinta, akwai halal a cikinta, kuma dukkaninsu an bayyana su. Amma addinin musulunci an gina shi akan jawo maslaha da kuma ture barna. Wato jawo maslaha shine a jawo greater benefit to the religion, to Muslims round the world, da kuma wanda suke tare da musulmi. A ce musulmi dai bai cutar da wani ba, bai kuma cutar da kansa ba, bai kuma cutar da yan uwansa ba, bai kuma bari ya jawo wa addinin musulunci tashin hankali ko cuta ko zagi ko tsana ko kyama ba, bai jawo wannan ba. Sannan kuma ya ture wa musulunci duk wani abu da yake na barna wanda za a ce musulunci ya an masa fenti da kaza, a ya ture shi wannan abin da al'adunsa da ɗabi'unsa da banganinsa da ayyukansa da iliminsa, ya zama ya ture wa musulunci, ya karkaɗe masa wannan ƙurar da ake shafa wa musulunci da kuma shi kansa da musulmin kansu. Wato ɗabi'u na kirki ake magana, cewa ɗabi'a ta kirki, ɗabi'a ta hankali, ɗabi'a ta tsari, ita ake so mutum ya zama ya takallaku da ita a matsayinsa na musulmi, sai zanto cewa ya zama musulmin arziki. Shi ne wannan cewa ya bi abin da Allah manzo sallama ya zo da shi a cikin tsari. Akwai wasu bayan za su fito a gaba insha Allah, saboda kada na ja lokaci a nan. To sai ce walau sha'a rabbuka, walau sha'a Allah, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida, da sai Allah ya sa ku zama al'umma guda. Inda Allah ya ga dama sai ce duk duniya Hausa ne, yake nan sai mu ta Hausa ko ina, ko ina ka je Bahaushe ne, bai kan kura. Ko kuma a ce inda Allah ya ga dama da sai zama duk duniya Turawa ne, in ya ga dama duk duniya Larabawa ne, in ya ga dama duk duniya. Ko kuma ba ta yare ake magana ba, a sai zanto duk duniya addini ɗaya ake yi in ya Allah ya ga dama sai zama haka, sai zanto cewa addini ƙwaya ɗaya ake yi duk duniya. Ko kuma a da Allah ya so da sai zama duk duniya tsarin rayuwa ƙwaya ɗaya ake bi. Amma duk Allah sai ya bari kowa ya ɗauki abin da ya yi masa saboda sauƙi da rahama ta Allah subhanahu wata'ala. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Cewa Allah ya halicce ku ne daga abin nan shu'uban wa qaba'il, jama'a jama'a, yare yare, kala kala. Saboda me ce lita'arafu? Dan ku iya gane bambanci tsakaninku da wayannan mutanen. Saboda inda wani abu zai faru na kasuwanci ko na mu'amala, kun san ya za ku yi, kun san su wanda su waye naku, su waye wanda ba naku ba, wanda ba naku baya za ku yi da su, na kusa ne ko na nesa ne, kuna zaman lafiya ko ba ku zaman lafiya. Akwai ka'idoji na zaman lafiya, akwai ka'idoji na rashin zaman lafiya a rayuwa. Duka wannan ka riƙe mai addinin ka ya ce akan wannan abin ka yi. To sai ce walakin sai dai liyabluwakum, Allah ya yi haka ne domin ya yi testing ɗinku, wato ya muku jarabawa. Allah ya sa ku a test don ya muku iktibar, ay liyaktabirakum fi ma atakum, akan abin da Allah ya saukar muku na alkur'ani da kuma kawo muku manzo Muhammad sallama da yayi, jarraba ku yake so yayi. Kaga ashe kamar da yake cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, ko ana jarraba ku da alheri fitina ce, Allah ya jarraba ku da sharri fitina ce. Wani lokaci Allah ya jarrabe ka da lafiya, amma ƙarƙashin ta fitina Allah yake nufi da kai, jarraba kai ke so yayi. Ko ya jarrabe ka da rashin lafiya, fitina ce ƙarshen wannan abu. Ko ya jarrabe ka da arziki, fitina ne. Ko ya jarrabe ka da talauci, fitina ne. Ko ya jarrabe ka da ilimi, kana da ilimi, sai ya zama fitina. Ko kuma ya jarrabe ka da jahilci, sai ya zama ka fitina. Ya jarrabe ka da sauƙin al'amari, mutum ne kai mai sauƙin zuciya, fitina. Ko kuma kai mai kaushin zuciya ne, mai fushin bala'i, fitina. Duk komai da ka sani a rayuwar nan tamu fitina ce.
Tabarakallazi bi yadihi ala kulli shay'in qadir. Menene inda yake liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Da Allah ya kawo mu nan duniya mu zauna don ya jarrabe mu, ya gani wane ne zai koma gare shi da ayyuka masu kyau. Kenan Allah abin da yake nema kullum, abin da yake so kullum ku yi shine ku yi aiki mai kyau. In kai aiki mai kyau sai maka rahama, amma idan kai mara kyau zai maka sakayya da abin da kai na mara kyau, na rashin kyau. Allah Ubangiji mana taimako. To sai ce fastabiqul khairat, ku yi gaugawa, ku yi rige-rige gurin nemo alheri, gurin ayyukan alheri. Duk ne sa hannunka a ciki. Duk inda ka ji ana aikin alheri, sa hannunka a ciki. Babba ne kai, matsakaicin mutum ne, talaka ne, ka sa hannunka. Ko mai ilimi ne kai, a'a, mai neman ilimi ne, a irinmu ne wanda sai a hankali, sa haka za ka yi abin nan, ka sa hannunka a kai. Kana da dama, a'a, kana da wani matsayi ne na dan na tsakiya, ko kuwa a ƙasa kake a gurin aiki ko a makamancin wannan, ka sa hannunka. Duk inda ake aikin alkhairi, sa hannunka a ciki. Wato kada a yi alkhairi kana ka zuba ido kana kallo. In dai alkhairi ne, sa hannunka a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai kira sunan wani mutum ta ƙofofin aljanna gaba ɗayansu. Ita ƙofar aljanna kowace akwai dalilin shigarta. Wannan ƙofar ana shiga saboda masu sallah ne kawai, wanda suka dage da sallah, sallah mai kyau saboda Allah, ga ƙofar can. Wannan ƙofar saboda masu azumi, wanda suke azumi saboda Allah, ba matsala a cikin azuminsu, ga ƙofar can. Wannan wace kowace ƙofa da dalilin shigarta. Sai manzo Allah ya ce za a kira wani mutum ta wannan ƙofofin gaba ɗayansu. Sai ce Abubakar za a kira shi ta wannan ƙofofin dukkaninsu. Saboda mutum ne duk inda alheri yake Abubakar shi ya riga kowa wallahi. Wannan mutumin radiyallahu anhu ba mutum ne adi ba, ba mutum ne irin abin nan ake kira mutum ne irin kwaman mutum da kake ganinsa ba. A'a, ya tsallaka. Mutum ne wanda babu kamar sa wallahi. Dama wannan al'umma ma gaba ɗaya ta ma an ce inda za a wani hadisi, inda za a tara imanin mutanen wannan al'umma gaba ɗaya kaf, imanin al'umma mu gaba ɗaya kaf, a sanya a wani sikeli, a ɗauko imanin Abubakar a sanya shi a can ɓangaren na Abubakar, sai ya ja shi kadai fa. In ka gan shi zaka ce kai wannan mutum ba za da shi mutum ne abin nan dan dogo ba shi da ba mutum ne mai kauri ba, mutum ne mai zarci ba, ha mutum ne mai sauƙi. Yana karatu kullum kuka yake yi, suna ganin ba ma zai iya shugabancin ba. Ko Aisha ƴarsa mata ta yi, dan Allah kada ba Abubakar abin nan limancin mutane saboda kuka zai yi. Da Annabi ya ce bai da lafiya ba zai iya masa sallah ba, ya ce da ita ki buru Abubakar falisal bin nas, ku ga ma Abubakar ya mutane sallah, ya ja limanci, ba zan iya fita ba. Ta ce ya Rasulullah, ko dai a gaya ko dai a faɗi wani. Sai aka ja Hafsa aka ce ko dai a ce Umar dai yayi saboda shi ya fi shi dan abin nan, amma kuka zai ta yi. Sai ce ku ce da Abubakar ya sallah. Suka tsaya da aka ce to yanzu ya za a yi, shi ba shi ba da lafiya ba ma yanzu haka ma ciwo ne masa yawa. Ya Rasulullah, Abubakar ba zai iya ba, mutum ne mai rauni, mutum ne mai sauƙi, mutum ne mai kaza kaza. Sai ce inna kunna la sawahibu Yusuf. Ku dai mata har yanzu ba ku gushe ba, irin matan nan ne da suka takura Annabi Yusuf ba. Ana magana kuna yin nan, an yi nan kun yi nan. Yace nace ku ce da Abubakar ya sallah. Sannan suka faɗa. Abubakar ya tashi ya sallah. Kukan da ya bai fasa ba, yayi. Amma an gane zuciyar Abubakar lokacin da ya zama shugaban, da lokacin da Annabi ya bar duniya, sun gane zuciyarsa. Ashe mutum ne mai ƙarfin zuciya, wannan jikin da wannan maganar da yake da kukan da yake ashe daban ne. Amma in aka zo gurin maganar Allah da tsayawa akan doka, ashe ƙarfin tsiya gare shi. Lokacin da aka yarda suka yarda bayan manzo Allah ya bar duniya, wani mutane suka ce sun yarda ba za su ƙara yin addinin musulunci ba saboda Annabi Muhammad ya rasu. Tunda ya rasu ko to wa zai wani addini kuma? Ai sai mu koma gidan jiya. Wasu kuma suka ce ba za mu ba da zakka ba. Ehe, mun san wannan annabi ne, akwai abin da Allah yake ce masa yayi. Wa za mu kawo zakka kuma? Mu kawo zakka kuɗin mu a cinye? Wallahi ba za mu bayar ba. Wasu kuma suka ce tunda annabi ya rasu bari a zo a yi uwar watsi, a karkashe kowa da kowa, a ɓata addinin gaba ɗaya, yan waje kenan. Saboda haka annabi sai da Abubakar sai ya fuskanci abubuwa da yawa. A lokaci guda kuma ga Usama, manzo Allah ya sa dakarun Usama sun shirya sojoji zai aika su yaƙi, sai rashin lafiya ta kama shi. Saboda haka har ya bi duniya bai aika su ba. Saboda haka Abubakar shi to yanzu da abubuwa da yawa an kai ga je shi Usama farko, ga kuma 'yan ba da zakka sun ki bayarwa, ga 'yan ridda sun bar addinin, ga kuma arna can suna kallon mu.
Sai ce to bari fara da abin da Annabi sallama ya bari. Ya ce wannan alƙawari da Allah ya yi alƙawarin, Annabi alƙawarin zai tura sojojin nan, su zan fara turawa. Ya ja su, ya fita da su wajen gari, ya yi musu wa'azi irin yadda manzon sallama yake musu wa'azi, ya yi musu faɗa, ya gaya musu ka'idojin yaƙi, kuma ya ce ku tafi ala barakatillah, Allah zai ba ku nasara, domin manzon sallama ya gaya mun cewa nasara tana hannunku, amma ku yi tsoron Allah a yaƙin ku. Suka tafi. Daga nan ya dawo ya tara sahabbai, ya ce to zan yaƙi wanda bai bada zakka ba, saboda haka kowa ya fito gobe da safe za a tafi gari kaza, sun ce ba za su bada zakka ba, mu je mu yaƙe su. Sahabbai aka fara tattaunawa, ya za a yi kace za a yaƙi mutanen da suke musulmi, suna sallah, suna azumi, suna komai, zakka ce kurum ba su bayar ba, kace za ka yaƙe su? A wannan ai, a wannan ya kamata a duba dai. Dare yayi suka tura Umar, sai da Umar ya je masa magana cewa yaƙin nan ba fa daidai bane. Ya masa magana, Umar ya muka ya ce masa a'a, ai sai na yaƙe su, ai sun kaza kaza kaza. Umar ya fito ya ce yaƙe yadda. Suka sake cewa ka koma, ya ƙara komawa, ya ƙara masa bayani, ya ce haba Umar, wace irin magana kake yi ne? Ya za mutane su ba da zakka sai ba za su bayar ba, ka ce ba za a yaƙe su ba? Ya ce to ba gani Allah ya annabi ya ce an haramta, an abin nan haramun ne a kashe mutum musulmi sai in ya bar addini, ko ba ka annabi ya ce ba? Hadisi dan Umar cewa sai mutum ya bar addini tukunna, ya jefar da addini ɗayan uku: a sayi buzani, mutumin da yake katagagge ya zina, ko kuma abin nan annafsu bi nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, ko kuma a tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a. Ya zaka ce ayi badan kaza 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 kaza? Da wancan hadisin, don da shi ashhadu la ilaha illallah ka wajen annabi rasulullah, yayi sallah, yace asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam. Nan ma ya masa bayani da Umar da ya kuma dawowa ya samu sahabban nan, yace wallahi da tijanan yaki. Suka ce Umar, duk cikin nan ba wanda zai yi masa magana sai kai, ka koma kai masa bayani, ba fa za mu je yaƙin nan ba, tunda ana sallah ana komai, zai ja mu zuwa ga yaki kaza kaza kaza. Da Umar ya je, a wata riwaya yana ƙare Abubakar magana, Abubakar ya miƙe, da ya tashi kawai da ya kama kwalarsa, sai ga Umar a ƙasa, ya sama takobi, ya ce in ka ƙara zuwa sai ta kanka zan fara, tashi ka wani guri. Umar ya fita ya ce tsohon nan ba zai yadda ba, ba zan ƙara koma ba. Asuba na yi, ya ce a kira sallah, bayan an sallah a kira sallah za a fita yaƙi, suka ƙi. Sai ya fito ya hau dokinsa, ya kabbara, ya ce na tafi, ya Allah ka ba nasara, shi kaɗai ya fice. Sai suka tana kai, annabi ya ce in an ce wa idza stunfirtum fanfiru, annabi ya ce in an kira ku yaƙi ku fita, shugaba ya kira ku yaƙi ku fita, in ba ku yi ba akwai matsala. Sai suka baza suka haɗa kaya suka fito. Kafin ya nisa ma sun same shi, suka rashin kuma bai shi da su kala ba, saboda su da sai sun gane ba a bayani akan abin da ya riga ya wuce, ba zai musu faɗa ba. Bai kawai sai kuma ya fara shirin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, a tsari kaza, tsari kaza. Suka ce to ana zuwa, ɗaya daga cikin sai ya ce wai mutanen yan uwana ne, a ban dama na je ne musu magana kafin a yaƙe su. Aka ce an baka dama. Ya je musu faɗa, ya ce ya za a yi kuna addini kuna kaza ku yi kaza. Abubakar ya ce da Umar, wallahi duk wanda ya raba sallah da zakka sai na yaƙe shi. Da inda Allah ya aqimu sallah zai ce me? Wa atu zakka. Aqimu sallah wa atu zakka. Ya ce in ka raba sallah da zakka sai na yaƙe ka. Sai ce wallahi law kanu, inda za su kasance yu'adduna iqalan, suna ba da tarnaki ko da baibayi a matsayin kayan zakka a zamanin manzo sallama, suka hana ni yanzu wannan abin, sai na yaƙe su a kansa. Da baibayi wanda da igiya wanda da kaba wanda ba wani abu bane, amma dai inda shi ne ake bayarwa a matsayin zakka a da ba su bayar yanzu ba, sai na yaƙe su. Umar ya ce wallahi da ya mana bayanin wannan abin sai gashi mun fahimci cewa ashe ya fi mu gaskiya mutumin nan. Shi sa a gurare da yawa za su yi Abubakar rikici, sai a ba haka ba, amma in yace su kaza sai su gane. Shi sa ƙarshe suke cewa wa kana Abubakarin a alamuna, Abubakar ya fi kowa ilimi a cikinmu. Dama zai fi, domin duk inda ka ji manzan Allah ya fito to da Abubakar yake fitowa, duk inda annabi ya shiga da Abubakar yake shiga, duk inda ka gan shi da Abubakar suke. In ka nemi annabi ka rasa, yana gidan Abubakar. In ka nemi Abubakar ka rasa, yana gidan annabi. In ka neme su a gidan wannan da wannan baka samu ba, fita gona za ga su biyu, ko suna dawowa ko suna zaune ko suna wani abu dai, su biyun kullum kullum tare suke. Haka ashe zai zama yana da wasu ilmuka da yawa wanda ba lalle kowa ya same shi ba, duk da Umar ma yana da wannan manƙaba din shi ma. Ala ayi halin, to wannan su ne abubuwan da ya kamata mu fahimta cewa sai mun riƙe su a ranmu sannan imanin mu yake zama daram. Mu gane wannan matsalar. Wa'annan sahabban haka nan suka yi wannan, suka zanto cewa sun riƙo addinin nan, sun to da shi, sun yi sama, gashi nan har Allah Ubangiji ya sa ya zo ya same mu a nan gurin. To da Allah ya ga dama, Da ya sanya mu zama al'umma guda ɗaya, amma sai bar mu haka nan, kowa ya zaɓi abin da yake so. Amma kana da hankali, in addini ya zo maka, ka ɗauki abin da Allah ya ce, ka bar abin da yake na mutane. Sai ce walakin liyabluwakum fi atakum, da Allah ya jarabe ku da abin da ya baku, shine aiko annabi da kuma wannan Qur'anin. Fastabiqul khairat, ku yi gaugawa gurin neman alheri, ku yi gaugawa gurin rige-rige, gurin sa hannunku akan alkhairi. Shi sa labarin mai faɗa kan sayyidina Abubakar, saboda shine duk inda ka ji babi na alheri, wallahi yana ciki wannan mutumin. Mu ma sai mu daure ya zanto duk wani babi na alheri muna ƙoƙarin shiga ciki, domin Allah ya zanto cewa ya yarda da mu akan matsalolin nan. Ilallahi marji'ukum. Amma ku sani wannan rayuwar duniya ce ba fa zama za ku yi ba, a'a, za ku koma gaba ɗaya zuwa ga Allah jami'an, dukkaninku. Fayunabbi'ukum, Allah ya ba ku labari ɗaya bayan ɗaya na abubuwan da suka faru tsakaninku da abubuwan da kuka aikata a rayuwarku ta duniya. Bima kuntum fihi takhtalifun, ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna ai kuna sassabawa akan su. Wato saɓani da ba dole a same shi, ko dole a samu saɓani, tunda a addini ma ana cewa idan kace alwala, sai wani ya ce ma ai akwai saɓani akan abu kaza, alwala ko wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ko kuma idan kai kaza sallar ka tayi, ko idan kai kaza sallar ka bata yi ba, ko kuma sai da ko kuma da gyara. Akwai saɓani. Babu wani abu da ba a samun saɓani akan sa, babu. Amma masu hankali suna yin saɓani ne a bisa ilimi, ba saɓani na in an saba a bisa tattaunawa kuma a ce kuma mun zo mun fara zama kuma at loggerheads ba. Kawai da mun yi tattauna da kai mun samu saɓani, kuma sai kuma a fara gaba. A'a, ba irin wannan ba. Shi musulmi baya gaba. Musulmi yana tattaunawa akan matsalar da aka samu saɓani, ya nemi menene gaskiya, menene daidai, sai ya aikata. Haka musulmi yake. Amma da an samu saɓani tsakaninka da matarka ba ana samun saɓani, haƙorinka ma da harshe ana samun saɓani, ko ba ka ba ne? Ba na ce harshe da haƙori ana samun saɓani ba, amma ka taɓa ganin harshe ya ce shi ba ana masa azaba kullum, saboda zai fito ya dawo waje? Ai bai ta faɗa ba. Haka ne da yake haƙuri ya zauna. Saboda to haka ake yi. Saɓani yana nan, akwai saɓani a addini da zaka samu kala kala, amma lokacin saɓanin sai zamo idan akwai ƙarancin karatu, sai saɓanin sai ya kai kuma ga cewa kuma an ma raba gari, ana nema a kai wani wuta, kan ce wani ai mushriki ne, ko wani ai kafiri ne, ko wani ai ba da haba aka nan kalla, ko wani dan bid'a ne. A'a, idan tattaunawa ta yi tattaunawa, za ka gane cewa wannan abin ba haka yake ba. Saɓani saɓani ne. To amma mai daidai shine wanda ya dace da abin da Allah yake so, wanda ya kuskure kuma shine wanda bai dace da abin da Allah yake so ba. Amma idan akwai ikhlasi, akwai ƙoƙarin karatu, ƙoƙarin neman gaskiya, ko da ka yi ijtihadi ka karkace, Allah zai baka lada. Amma ka tsayin daka turmin danya akan abin da baka da ilimi akan sa, wato wannan ko baka da wata hujja, baka da hujja. Domin shi jahilci ba hujja ba ne a gurin tsayawa a kansa tsayin daka har kana magana a kansa, wannan ba hujja ba ne. Amma jahilci na iya zama hujja akan ka aikata wani abu baka san meye ba, wannan yana iya zama maka hujja. Baka san hukuncin Allah akan sa ba, yana zama babu laifi. Amma ka zo baka sani ba, baka san baka sani ba, ka tsaya akan baka sani ba, ko ka ce wani abu da baka sani ba kuma shi ne daidai. Ha, wannan guje maka ma kamata a yi, bai kamata a tsaya tare da kai ba, domin kai kana da matsala in kai haka in abu abadan abu a cikin rayuwa. Na'am, to sai Allah ya ci gaba da cewa manzon sallama dai yayi hukunci da abin da Allah ya saukar. Wato ana ƙara maida masa maganar cewa hukunci da littafin nan shine abin da za a yi, ba kuma shi ake gaya ba kawai, a'a, mu wannan bayanin yake akai. Don manzon sallama ba ya saba wa Allah, masumi ne, ba ya saba wa Allah. In kai sabo mu ne. To mu kiyaye kanmu. Duk Allah yana ƙara maida zance akan ku koma dai kan littafin da Allah yake magana a yadda ya sauka muku, ku yi aiki da shi. Sai ya ce me?
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون؟ ومن أحسن من الله حكما لقوم
Anihkum bima anzalallahu, kuma wa anihkum bainahum bima anzalallahu, kuma kayi hukunci tsakaninsu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na Alqur'ani. Wala tattabi' ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Wato kada wani ya kawo maka wani abu, wani kauli sabanin abin da Allah ya hukunta a Qur'ani, ko kuma sabanin abin da Allah ya haska maka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar wahayi, wanda ya zanto cewa sunnarka ne za a yi hukunci da shi, kamar hukuncin da aka yi magana a kai na arrajamu, na jefe mutumin da yake katangagge kuma ya zina, wanda wannan sunna ce ta tabbatar da shi, domin manzon sallama ya yi aiki da shi kamar da muka yi bayani a baya. Wa hadarhum, kuma ka yi hatara da waɗannan mutanen, an yaftinu ka, kada su fitine ka, wato kada su sa maka fitina a rayuwa, an ba'd ma anzalallahu ilaik, su fitine ka ka rabu da abin da Allah ya saukar maka. Wato wannan kalmar cewa ka kiyaye, ka yi hatara da mutane, akwai lokacin da abu idan yayi tsanani sai ga ai ta kawo maka ra'ayoyi, musamman idan kana shugaba a wani guri, sai ga ai ta kawo maka abubuwa, ai ta kawo maka har sai ka rabu da hanyar Allah akan yin hukunci akan wannan abu, sai za su cewa ka yi zalunci ga wato ga mutane, saboda maganu sun maka yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kai kuma Allah sa baka da rariya tacewa, to shikenan sai ka shiga fagamniya. Wanda ya zama shine latest ya gaya maka magana ita ce a kwakwalwarka, in wani zai faɗa kuma ta yi delete wancan ɗayan. Wato baka da kwakwalwa, baka da tunanin har haɗa wani abubuwa ɗin ka ajiye su, sannan sai ka baje su a ƙwarya, ka baje su haka a gabanka, ka ga wanne ne ya fi ƙarfin hujja, wanne ne kuma fi dacewa a daidai wannan lokacin, sannan wanne ne kuma ya fi dacewa ga mutanen da za a yi wannan hukuncin, sannan sai ka zartar. Haka shugaba ya kamata ya dinga yi, cewa ba kowane hukunci ne yake zama a kowane lokaci ba. Ko da hukuncin Allah ne kuwa, kana shugaba, akwai wani hukunci da ya cancanta a ce an yi wa mutum kaza, amma an ka kalli yanayin mutumin, za ga wannan hukuncin bai hau kansa ba a wannan lokacin. Saboda haka sai ka sauka daga, sai ka ƙi wani hukuncin da yake a rubuce, sai ka wani hukuncin ƙasa da wannan domin shi fi dacewa da shi a daidai lokacin. Kuma Allah ya yarda da kai akan wannan. Allah ya yarda da kai. Akwai abubuwa da yawa suna nan wanda alƙali ya san, alƙalai sun fi sanin wannan abin, tunda mu ba alƙalai ba ne. Amma dai hukunci shari'ar Allah subhanahu wataala shari'a ce wacce take ƙiri-ƙiri take, ba wani abu da yake a ɓoye a cikinta. To amma ana zartar da hukunci ga akan mutane da fahimtar yanayinsu da fahimtar iliminsu da Allah. Akwai wanda zai wani misali, bari ba ku wani misali ɗan gajere haka. Sahabbai wani lokaci irin baƙi in suka zo, 'yan ƙauye, hasabai suna cewa kullum addu'a muke Allah ya kawo ƙauyawa, saboda su yi tambayoyi na ganin dama. Su ba su ba ƙauye ba ruwansa, komai faɗa yake yi. To na farko baƙo ne na annabi, na biyu kuma daga nesa yake, na uku ba shi da ilimin, na huɗu yana kwaɗayin ya san menene addini ya ce. To in ya zo annabi wato abin nan gaba gaba suke annabi. To sahabbai suka ce muna so muga sun zo saboda su yi tambayoyin da mu ba za mu iya yi ba. Me yasa ba za su iya ba su? Saboda su masu ilimi ne. Ko mai ilimi bai kamata ya tambaya ta ta'annati ba, bai kamata yi ba, domin yana da ilimi. Za ka ko a malaman mu wani lokaci akwai lokacin da aka yi malamin ka tambaya sai ga sai harare kai ki ko kalan ka ba zai ba, saboda yana ganin dan me za ka yi wannan tambayar kai. Ana za ka ina malaman suna wannan. To amma za ga wani sai ya masa wata tambayar sai kai mamaki yadda yake bashi ansa, yake wani mai da hankali a kansa, amma kai sai banza da kai sai da ganin to dan me za ka yi wannan tambayar kai. Mutum ya zo ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, a bani wani abu na daga abin da Allah ya aji, abin da Allah ya ba na baitul mal da kuma kai abin da ya baka. Annabi ya ce a je gida da kuma masa abubuwa, aka je aka ɗebo abin da yake a gida aka bashi, ya ce a wannan ba bai, wannan bai ba, ka bani abin da Allah ya abin nan, ka bar daga dukiyar Allah, dukiyar nan ba taka bace. A to yayi maganganu marasa daɗi haka akai, kamar yana faɗa da annabi ne. Sai annabi ya ce a shiga gida, shi ya shiga gidan ma ya roƙi mata da Allah su taimake shi ya fita daga sha'anin wannan mutumin, ya zo yana cewa lallai ya bashi wani abu. Suka haɗo kayayyaki, suka haɗo da zinaransu da waye suka ba annabi, ya zo tara masa.
Sai ya ce a buɗe ya gani. Aka buɗe, ya ce to a ɗaure. Aka ɗaure, ya ce a rataya min akan raƙumina. Aka rataya masa, ya ce a riƙe min akalarsa. Aka riƙe, ya hau, sannan ya tashi a raƙumin. Sai ya ce to yanzu kam, dan a baya yana cewa, sai annabi ya ce na kyauta, sai ya ce ina fa, ai ba kyauta ba ai, ma ahsanta wa ma ajmalta wala jazakallahu khairan, kada ma Allah ya saka ma, dan ba na abu kan bani dan wanda abin zaka bani. Karshe da aka tana masa dai sai ya ce to yanzu kam ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu khairan, kai min abin kirki, na ji daɗi, kuma kai abin arziki, Allah ya saka ma da alheri. Ya ji ya tafi sa. Wannan ai sai mutanen ko sai mutanen, amma bai jawo shi ba. Haka wani mutum ya gan shi ya to ya ce Muhammad, Muhammad. Annabi ya tsaya, sahabbai suka tsaya suka ce kai, wannan ba kuci ne wannan kuma, saboda ai ba a kiran annabi haka ai. Sai ke Muhammad, sai annabi ya ce ha gari nan. Sai suka ce ya kai irin nasa? Sai ce to ai gara ya ga cewa kusa da kusa muke ai, in baka haka ba ai ba zai zo ba. Kamar yaro ne, kana karantar da yaro ƙarami, in baka yi tsalle a aji kayi wasa ba, karatun ka wallahi ba zai shiga ba. Kaza kana muzurai A B C. Akwai yaron da in ya kalli fuskar kai kuka zai ta yi, ce wannan mutumin azaba ce a idansa, dukansa za ka yi. Amma yadda kake yin wasa ka ja shi a ce A ta yi kama da haka, ta ɗau ta yi kama da haka, sai haka, A B ta yi kama da haka, sai ta zagayo haka, ta kuma zagayo haka, B. To wannan yake riƙewa da ya ji za ka tana cewa ya yi kama da haka, ya yi haka. So ka yi dabarun da yaro zai gane, kuma an fita an yi wasa an yi tsalle, in sun ka a guje su rungume ka ko su a faɗi da kai ko wane ne. Da haka yaro yake zuwa kusa da malami. Duk abin da kake karantarwa within shortest possible time yaro ya ɗauka. Haka yara suke wa annabi a Madina, in sun gan shi to a ce shine sha, an san irin ake a ce sha ko wato a gudu a ce wanda ya fara zuwa ya tunkuɗe annabi to shine na ɗaya. A tafi a guje, yana tafiya sai ne ji sun yi kansa wuf, sai faɗi ƙasa, sai sau kansa, sai ya tashi. Annabin Allah ne akar makalla. Haka yara suna son sa a Madinan nan, suna son sa fiye da ke tsammani. To haka wannan mutumin ya ce masa ha'um da ya zo suka ce kai ikfi sautaka, lala malan ka dinga ƙasa ƙasa da maganarka, saboda ai faɗin Allah da ya ce ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli nan, sai suna da wannan ilimin. Sai ya ce da su a ku kuna tsammanin ya kuke gani mutumin da yake ƙaunar wanda yake so in bai gan shi ba, yayin da ya gan shi ya zai yi? Shi wato ƙauna ce ta sa shi da ya ce ga annabi can yake kwalla maka kira daga nesa, saboda san annabi ne ya sa shi da wannan abu, saboda yana son sai yana so ya gan shi. Annabi ya ce kana tare da wanda kake so ranar alkiyama. Wani lokaci wani mutum ya sa zobe, zinarin zobe, zobe na zinari a cikin sahabbai, yana zaune, annabi yana ganin sa a ciki, sai ya zo ya kama zinarin da hannunsa, ya kama shi ya cire shi da ƙarfin tsiya ya jefar, ya ce ku dinga sa wannan abin a hali ina tsakaninku. Sai ya shiga gida. Sahabbai suka ce to kai ka je ka ɗauka yanka ka je ka sayar. Wani ce a ɗauki ka je ka ajiye kuka ba matarka. Ya ce wa annabi ya zo ya kama da hannunsa mai tsarki ya cire ya jefar, na je ɗauka? Ya ce ba dai ni ba, ai tun da ya jefar wala ba zan ɗauke shi ba. Saboda wato ya fi ƙarfin ya yi wannan shi a gaban annabi, domin ilimin sa ai ya wuce wannan, dan me zai wannan? Ina fata kuna ganewa. To haka abin yake. To ana yi wa mutane darasi ne da abin da za su iya fahimta da kuma kalmomin da za su iya ganewa, da haka ake jan mutane zuwa ga addini. Amma yayin da ka tafi ka zanto cewa mai tsanani ne, wato mai tsanani ne kai, to akwai problem. Shi kuma addinin musulunci ko Allah da yake saukar da Qur'ani da hukunce hukunce na saukar da su ne bi tadarruj, a hankali a hankali, mufarraqan munajjaman, a hankali a hankali, ana ƙara ilimi ana ƙara saukarwa, ana ƙara ilimi ana ƙara kaza, haka ake yi. From known to unknown, from simple to complex, kamar da ake mana a mathematics a da. To sauƙin sauƙi ne, sauƙin sauƙi ne, amma kada ka saki jiki a zo a raba ka da Allah ko a raba ka da abin da Allah yake so ko abin da hukuncin Allah ya kada kai wannan. Fa in tawallau, idan suka juya, in suka juya suka kiyarda, to fa'alam, ka sani cewa anna ma yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, Allah yana nufin ne wato ya kama su da sashen wani laifi da suka aikata. Yayin da ka juya ka bar abu, ma'ana idan misali Allah ya ce ayi kaza sai kai baka yi, Allah ya ce a dinga barin kaza baka bari, to wannan alamu ne na cewa Allah zai kama ka.
Zai kama ka da sashen abubuwan da kake aikatawa na laifi da gangan. Wa inna kathiran minan nas, dama lallai da yawa daga cikin mutane, lafasiquna, masu fita daga ɗa'ar Allah ne, ba sa yi wa Allah biyayya, da yawa daga cikin mutane. Sai Allah ce afa hukumar jahiliyyatu yabghun, yanzu ashe hukuncin jahiliya mutane suke kwaɗayi, hukuncin jahiliya suke nema. Abin da ke jahiliya shine abin da ƙwaƙwalwa ta yi tunani, shine jahiliya. Akwai jahiliya ta farko, akwai jahiliya ta biyu, ko duhu ne da ita dindindin. Jahiliya ta biyu akwai wayewa, amma ita ma dai jahiliyar ce, domin duk waɗanda suke rayuwa ba tare da sauraron ayoyin Allah da ƙoƙarin ɗabbaka hukunce-hukuncen Allah a rayuwarsu ba, to jahiliya suke yi, ko su waye. Amma wani lokaci ana ɗan taɓa abin da can wani a taɓa wannan abin kuma a taɓa wancan, to da sauƙi-sauƙi sai a kira su musulmi masu saɓo. Amma wanda aka tilastawa ba yadda zai yi, to wannan bai da matsala. Wannan bai da matsala, dama ya san wannan ba hukuncin Allah ba ne, ana yi daidai ba yadda za a yi. Amma abin da ya fi da shi yake ransa shine hukuncin Allah wancan. To wancan da ba zai yiwu ba, ba komai a tafi a wannan ɗin ma. Allah ya san ba shi da wata fawa wala ta ce dole sai an yi wancan. To amma har gobe ana yawan maimaitawa cewa idan ka ga an yi wani abu ba ɗauki hukuncin Allah a kai ba, kada ka ce za ka ɗauka kai, domin aikin ba naka ba ne. Kamar da muke yi mafi yawa, abu ya faru mu ɗauki doka a hannunmu, ba a ɗaukar doka a hannu. A'a, abin da ya sa ake faɗa saboda wajibi ne a faɗa, Allah ne ya ce a faɗa. Mu kuma abin da Allah ya ce a faɗa, in ka karanta dole ne ka faɗe shi, babu tsoron mutumin da kowa ya ba ji tsoron sa, za a gaya masa abin da Allah ya ce. Amma a ce za ka ɗauki wannan dokar a hannu, to wannan kuma Allah ma bai ce kai ba, ba kuma wanda ya gaya maka wannan magana. In kuma kai a kama ka da laifi, to Allah ma ba zai shiga sha'aninka ba, domin ka ɗauki doka bayan ba kai kamata ka ɗau dokar ba. Akwai masu ɗaukar dokar, ci aka ka gaya musu, kai musu wa'azi cewa ku yi kaza domin shi ne abin da yake daidai. In ka faɗa wannan ka fita. In ba su yi ba, baka da matsala. In sun yi kuma an gode Allah subhanahu ta'ala, shikenan haka yake. Amma ka ce wai ba za a, in ba a yi ba ku za ku yi, a haba akram kallah. To abin ya zama kenan rayuwar dabbobin, rayuwar abin nan mahaukatan aljanu kenan a cikin daji, wanda kowa sarki ne. Babu haka. Dokokin Allah dokokin Allah ne, ba mai canza su. Kuma mu a gurin mu ba wata doka da ta kai ta Allah, ba ma za ta kai ba, balantana a ce ta kai ko tafi, babu. Kuma a gurin mu ba dokar da take da kyau da alheri irin dokar Allah subhanahu wataala. Wannan har wa duniya haka take a gurin mu. Amma gurin tsaye da dokoki shugabanni ne suke yi. So sai a miƙa wa abun, sai a miƙa su zuwa ga shugabanni, a rubuta bisa ka'ida. In kotu ce a tura kotu, alƙali gwamnati ne, tunda gwamnati ta ba shi amana na duk abin da ya yanke bisa iliminsa, ya yanke bisa ka'ida, ta yanku, wato an gamsa haka, shikenan sai a tura alƙali. Shi ma in ya gama, in abin ya zama babban laifi ne, akwai manyan laifuka, akwai matsakaita, akwai ƙanana, wanda akwai da alƙali yakan iya yin zai zartar ya ce kawai tafi aje a sashi a kaza, wannan alƙali na iya wannan. Amma akwai wanda alƙali zai ce ya ba da recommendation a yi kaza, saboda laifin babba ne, sai babban shugaba shi zai sa hannu akan wannan abin ya tabbata ko kuma abin ba zai tabbata ba. To wannan duk in aka yi haka shikenan an fita, an fita. To wannan shine musulunci. To sai ce yanzu jahilci suke nema, wato tsare-tsaren kwakwalen duniya suke so suke ganin shine daidai, ba dokokin Allah da Allah ya saukar ba. Sai ce wa man ahsanu min Allah hukuman. To wani ne ko wanda ya kai Allah iya tsare? Wai kai Allah iya yin hukunci? Wai kai Allah iya dokoki? Allah mun tuba babu. Sai ce liqaumin yuqinun, ba kowa yake fahimta ba sai masu sakankancewa da Allah din, wato wanda suka sakankance cewa Allah shine kadai ubangijin da zai yi doka, Allah shine kadai ubangijin da za a bautawa. To wanda ke da wannan sakankancewar a ransa, su Allah yake nufi da cewa su suke fahimtar wannan abu. Amma duk wanda bai da sakankancewa, to wanda ya zama Allah bai yi, wato bai shiga zuciyarsa sosai ba, shi yana ganin a ya kamata a wani gurin da ya dan yi dan wani abu daban. Allah ya sauke. Ina ga kamar lokaci ya tunkaro, akwai tambaya ne? Mu tsaya haka sai mu tashi a ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul aduwwa ay yattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Dama gashi ana yaƙin America da Amerika da Isra'ila guri guda, kuma ga Iran a wani ɓangare, ga kuma Pakistan a wani ɓangare, ga India a wani ɓangare, ga kuma ya suna mutan wadda Trump ya kama ɗin nan, Yugoslavia take, Venezuela, ga Venezuela ita ma. So wannan ayar kamar yanzu gobe mai bi in muka shiga zancen ne wannan gaskiya. La takidu Yahuda wa nasara awliya ba'dhum awliya ba'd mithlu fa inda mulkin zancen ne wannan abubuwan ne. Allah ya rufa mana asiri. Akwai wanda ya tambaya jiya, ta shekaran jiya maka, yana cewa wai abin nan Annabi Musa, labarin Annabi Musa yana rikitar da shi. Misali kamar a ce wani lokaci a ce ya jefar da sanda ta zama yar macijiya, ya jefar da wato hayy fa idza hayyatu tas'a, ya jefar da sanda fa idza thubanun mubin, ya zama kumurci, ya jefar da sanda ta zama kamar ganshe ka ake cewa ko abin nan katan maciji, abin nan janun wala mudbiran wala yu'aqib. Da kuma maganar ƙarunan nan, wai yaushe yayi rayuwa ne shi? Tunda an ce ga abin da ya faru zamanin Fir'auna, Fir'auna ya yi tarkici da Annabi Musa har aka je fada aka zauna, aka kira Musa da Haruna aka tsare su, aka ce za a kure su, kuma sai zama ba a kure su ba. Har wani mutum daga cikin ministocin Fir'auna shi ma ashe ya musulunta, sai zama yana taimakawa da auren Annabi Musa. Karshe Fir'auna da ya rufe kes ɗin ya ce kada wanda ya kana magana ma sai abin da ya ga dama. Saboda aka ce da Musa ya gudu, ya tara mutanensa ya fita. Aka fita aka je Nil, Nil ya fashe ya rabe gida biyu, suka tsallaka, su kuma suka zo suka afka a ciki. Allah ya kashe Fir'auna ya gama da shi. Sun tsallaka kuma aka ce su je su shiga wannan garin na Baitul Muqaddas, suka ce ba za mu shiga ba. A cikin garin akwai wasu dakaru matsiyata ne masu ƙarfin tsiya, sai dai ka je da kai da Allah ku je ku yaƙi mu mana nan, in kun gama yaƙi ku gama sai mu zo mu shiga. Allah ya sa suka yi dimuwa har Musa da Haruna a cikin wannan dimuwa na shekara 40, a nan Allah ya ɗauki rayukansu. Sai ke sa to wa'ina aka yi shi ko Qarun da ake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atana min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati idh quwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi fil ardi fasada inna Allaha yuhibbul mufsidin wa qala inna ma utitu ala ilmin indi. Wannan maganganun da aka yi ta yi a cikin suratul Qasas, Qasas sai ko Qasas sai ko Namli, a Qasas, Qasas, a eh Qasas, ita Qasas. Wannan labarin da aka taɓa akan Musa, sai yake cewa to shi Karuna ya yaushe aka yi shi? Idan ka tuna ai a kisar da aka karanta a baya shekaran jiya waccan, ina jin ai an maganar cewa bayan Musa ya rasu a wannan tihun da suka yi bayan ya rasu da Haruna, ai Yusha ya wuce da su, ya shiga da su wannan garin. Kamar yadda manzo Allah ke cewa, mun karanta hadisin manzo Allah wanda ya zo a cikin Kitabul Anbiya, ake abin Kitabul Magazi wasiyar a cikin Sahih Bukhari, cewa Annabi sallama ya ce gaza nabi min al-anbiya, wani annabi daga cikin annabawan Banu Isra'il yayi yaki har kaza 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 kaza, Allah ya buɗa abin da rana ma ta tsaya, Allah ya addu'a Allah ya tsaye da Allah ya tsaye masa da rana. Ba taɓa samun wanda ya ce Allah ya tsaye da rana, rana ta tsaya ba sai shi. Kuma Allah ya buɗe garin akan sa, ma'ana Allah ya bashi yaƙin ya ci nasara, sannan suka shiga garin kuma ya zo ya kori wa mutane daga ciki, suka zo suka rayu a ciki. Ai wannan rayuwa ce ta wannan garin da shi aka shiga, da shi aka shiga cikin wannan garin. Saboda haka ya zama gari ya zama na mutanen arziki. Yanzu sai ya zama an sa hukunci da dokoki. Daga cikin dokoki shine a ba da zakka. Sai ce shi fa ba zai ba da zakka ba. Yace inna ma utitu ala ilmin indi, wannan dukiyar, it is my business acumen that gave me the power to gather all this wealth. Da zama ina da wannan dukiyar, wato ilimi na ne, ba Allah ne bani ba, na iya sarrafa naira da kwabo. To sai Allah ya sa ƙasa ta buɗe masa. Duk lokacin da ya fito sai a fito kallonsa da safe, za a fito ana kallon Ƙaruna yadda ke fitowa da izza da abin nan da kaya da turare da ado na zinare a gashin kansa, ai yadda ya gada ma yake yi. Ran nan ya fito, wasu mutane suka ce, ah, ina ma ni ne Ƙaruna, ya laita ne misala ma utiya Ƙarunu innahu lazu hadhin azim. Sai ƙasa ta kama shi a idan mutane, sai ga ƙasa tana zamewa, yana shiga ƙasa, yana kama ƙafarsa, tana kama ƙafarsa, yana ƙoƙarin fitowa, ina ƙara ƙasa take da shi, sai gashi ya lume. Suna kallo a idansa da rana tsaka, Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi. Dukiyar kuma da ya tara, maƙullan taskokinsa, maƙulli wannan Allah Qur'ani ya faɗa ya ce latanu'u bil usbati ulul quwwa, tana wato mukullinsa in aka tara su, usba shi ne a samu da irin ina irin samarin nan masu bodybuilding nan, kitika kitikan nan, kaga su kamar samudawa, kai da ganin suka dake ka wannan dama sai ka da ku da gaji masu wani nan kaga sun mummurɗe, sun irin gunduma gunduman nan.
To haka sai Allah ya ce irin wa'annan mutanen gunduma gunduma wanda mutum 40 ba sa iya daga makullan taskokinsa wanda dukkaninsu zinari ne a ciki. Dukiya ce da shi tabbatar hankali. Amma haka Allah ya sa ƙasa ta makure ta ta ƙasa da ita. Allah kenan. Mu muke nan dukiya wani abu, shi Allah ba ruwansa, sai ya makure gaba ɗaya dukiya da ya ƙasa da ita. Suna gani sai Allah ya ce fa asbaha alladhina tawallaw tamannaw makanahu bil ams, wanda suke ƙoƙarin ina ma ni ne wani jiya, sai gashi yau suna cewa wai irin wai inda bai ta Hausa. Allah ce wai ya kullu wai ka anna Allah, wai na shiga uku, Allah yake Allah ya taimake ni, da yanzu ni ma na zama kamar karo, da yanzu Allah ya tafi da ni ma. Sai Allah ce wai ka annahu la yuflihu zalimun, ko a zalimi baya samun rabo. Ma'ana wato yayi rayuwa bayan Musa ya tafi, aka yi wannan rayuwar, shi sa da aka ce yayi kaza, shi sa ai Allah bai ce sai ce da annabi sai ce iz qala liqaumihi la tafrah, ko inna Allah la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala wallahu a'lam. Allah Ubangiji subhanahu Allah ya ba mu lafiya. Allah subhanahu Allah ya kara mana imani. Allah ka fahimtar da mu wannan addini naka. Allah kuma ka ba mu ikon yin addinin yadda kake so, ba yadda muke so ba. Ya Allah subhanahu ta'ala, idan mun yi ibada Allah ka karɓa mana. Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya na yi maka ibada. Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwa na yi maka da'a ya Allah da manzanka. Ya Allah ka sa mu soka, Allah ka sa mana sanka a zukatanmu, ka sa mana san manzanka sallallahu alaihi wa alihi sallama a zukatanmu. Allah ka cire mana kasala. Ya Allah ka shiga tsakaninmu da shaidan. Allah ka shiga tsakaninmu da mutane miyagu. Ya Allah wannan ƙasa ta mu take cikin yanayi, ya Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu, Allah ka bata lafiya. Ya Allah ka taimaka wa shugabanninmu su iya shawo kan wannan matsala. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara musu kama hannayensu zuwa ga abin da kake so ya Allah, kuma kai da shi. Ya Allah idan canji ya zo gashi yana tunkarowa, Allah ka ba mu aminci a wannan ƙasa har canjin ya zo. In canjin zai zo kuma Allah ka canza mana da wanda suka fi su alkhairi, suka fi su dacewa. Ya Allah subhanahu wataala ƙasashen musulmi da suke cikin yanayi, ya Allah ka shiga lamarinsu, ya Allah ka kwato su. Ya Allah wannan yaƙi da ake kada ka ba Amerika da Isra'ila na nasara Allah. Allah kada ka ba su nasara a wannan yaƙi da suke yi, da duk wani yaƙi da su iya yi nan gaba, ko da musulmi ne ko ba da musulmi ba ne, Allah kada ya waɗannan mutanen. Ya Allah waɗannan mutanen miyagu ne, waɗannan mutanen azzalumai ne, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka hana su tunani mai kyau. Ya Allah ka ɓata abin da suka aikata. Ya Allah ka yi amfani da ƙarfin su a kansu. Ya Allah kada ka bari su ci mana ya Allah. Ya Allah subhanahu wataala ka tabbatar mana da alkhairi a wannan rayuwa, ka tabbatar mana da alkhairi idan mun zo mutuwa, kuma haka in mun tashi gabanka ka sa mu tashi da imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka jikan iyayenmu ka musu rahama ka gafarta musu, ka jikan malaman mu ka musu rahama ka gafarta musu. Mu da muke raye Allah ka inganta mana rayuwa, ka mana albarka. Yaran mu Allah ka musu albarka, ka tsare su, ka tsare mana imanin su da mutuncin su da hankulan su da ilimin su da rayuwar su gaba ɗaya. Allah ka tsare musu, Allah ka tsare mana su. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.